Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙon tambayoyinku zuwa ga malam domin ya amsa muku tambayoyin da kuka sani ko shirin ya shafe. Kamar kullum, yau ma muna tare da Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, ina neman mafita ne, ina da mata guda biyu, amma ɗaya matan bana iya biya mata buƙatunta, ba wai kuma na ƙi ba ne ba, bana sha'awanta ne har cikin raina. Ina biya mata buƙatunta na yau da kullum, amma gurin kwanciyar aure bana iya biya mata. To yanzu dai na yanke hukuncin zan sake ta. To shine nake neman mafita sabida yau kimanin shekara 4 kenan da wasu watanni.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin. Amma badu, assalamu alaikum karo na biyu. To gaskiya matsalar ka matsala ce wadda take babba ƙwarai da gaske, kuma ba na jin cewa ya kamata ka sake ta. Na farko dai, meye dalilin da ya jawo ba ka santa ko kuma ba ka sha'awarta kamar da ka ce? Abin da ya jawo shi ne ya kamata a sani. Dalilin da ya sa tun da ka aure ta a haka ake, ko daga baya wannan matsalar ta shigo? Idan muka ɗauka cewa sadda ka aure ta lafiya lau kuke zaune, kana son ta, kuna zaune ba wata matsala ba komai, sai bayan da ka auri ta biyu sannan sai wannan matsalar ta shigo ciki. To ina da zargin cewa ba ƙulumboto ba ne irin na mata. Ba ina haɗa ka faɗa ba ne ba, amma ina faɗa ne iya abin da ni na sani kuma nake da experience a kansa na irin wannan. Domin mata suna da sharri, musamman inda suke su biyu, uku, huɗu, suna da irin wannan sharrin. Akwai ƙulumboto da suke zuwa su yi na sammu da shauransu, sai ka ga namiji idan yana ɗakin wata ba ma ya ƙaunar ya ganta, ya yi magana da ita ma baya so, a sa masa ɓacin rai, a sa masa damuwa, balle ma ya kusance ta. Wasu su sa wa mutum ma matar ta riƙa wari, ya ji ma wari take yi, duk irin turaren da ta sa wallahi ba zai ji ƙanshinsa ba. Wani a sa masa gazawa ma ta ma buƙatar matar ma kanta. Akwai wani abu da suke yi ana kira suna baka, suna ɗanawa suna yin sa. Da haka mace in ta san yau miji ba ɗakin ta yake ba, sai ta shiga ɗaki, daga sadda ta san zai shiga ɗakin sai ta je sai ta ɗana wani baka. Wannan bakan yi musu ake a gidan bokaye, da roba ake yi musu shi suke ɓoyewa a cikin ɗakinsu. Idan ta ɗana ya ɗame, to shi kenan kuma wato duk wani abu da yake jikinka na sha'awa to ba za ka same shi ba. Babu yadda za a yi wata sha'awa a jikinka ta motsa ko wani gabanka ko wani menene, babu shi. Amma da ta cire shi kenan sai ka da lafiya. Radda ta san za ka da ɗakinta, to sai ta cire, sai ka ji ka garau kuma ba ka taɓa ganewa ba. Wannan dai yana daga cikin sharre-sharrensu da suke iri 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 iri. So ina gaya maka wannan ne saboda wataƙila a cikin abubuwan da na faɗa akwai ɗaya da yake ciki da kake da shi. Idan kuma a'a, wannan matar dama can tun kafin da ka aure ta ma, kafin ka ƙara wata, in ita ce ta farko kenan, kan ka ƙara wata ma tun da ka aure ta dama ba ka son ta, aura ma aka yi, kai ba ka son ta, to wannan matsala ce taka, ba ta rashin lafiya ba ce ba. To wannan kuma sai ka zauna da 'yan uwanta, sai ka sake ta don kana cutar da ita. Amma in irin wancan ce da ka san lafiya lau, daga baya ka samu rashin lafiya, to ina so in tabbatar maka da wahala, ba ƙulumboto ne irin na mata ba, dan suna yi a ko ina a duniya, suna irin wannan abu. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar auren da take fita gida bata tambayi mijinta ba?
To alhamdulillahi, ita mata aure bai kamata ta fita bata tambaya ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, kamar shauran wasu malamai da dama, ya bi sahunsu akan cewa baya halatta matarka ta fita daga gida ba tare da ta gaya ma ba. Da haka in za ta fita daga gidanka ta gaya maka.
Cewa zan je guri kaza, zan je guri kaza. Wannan yana magance, yana da fa'ida da yawa a ciki. Daga cikin fa'ida shine dai akwai kyakkyawan shugabanci, kai ne shugaba. Ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Da haka bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Wa irin yadda Allah ya fifita maza akan mata, to kai ne jagora, kai ne ƙayyumi a gida. To za ka in za ta fita ta sanar da kai, an samu kyakkyawan jagoranci da shugabanci. Sannan na biyu, akwai cire zargi a ciki. Na san inda ta tafi, na dawo gida ba ta nan, gida a rufe, na san ina ta je don dama ta gaya mini, ba ni da wata damuwa. Sannan ke ma in za ki fita, in kin ce za ki gabas to ki gabas, in gidan su wane ne ki je gidan su wane. In wata buƙata ta ƙara za ki gidan wasu, to ki sanar da shi cewa zan je gidan wasu, don ya zama ya sani. Saboda baya kamata za ki gidan wane kuma ya ganki a gidan wane. Baya kamata a ce kuma kin ce za ki gabas a ganki a yamma. Me ya kawo ki nan? Ya aka yi? Sai ki ga kina ta dawur dawur, kina ta wasu maganganu ba daidai ba. Saboda haka abu ne mai kyau mace in za ta fita ta sanar da mijinta, kai wajibi ne ma sai ta gaya masa, sai ya san inda za ta, don a kawar da waɗannan matsaloli. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum. Da fatan alkhairi daga ni Nasifa Alhassan Zaria Nangi. Tambaya na a yau shine ina da 'ya'ya yaya mata guda biyu. Ɗaya daga ciki sai ta kasance tana biye-biyen maza kuma tana faɗa da uwar mijinta. Sai uwar mijinta ce ma ɗanta ya sake ta matan, sai ya ƙi saki. To Allah gafarta, me hukuncinsa a shari'a a musulunci?
To wannan babu abin nan, ya matar uwar miji ta ce uwarsa ta ce sake ta, ya ƙi saki, bai kyauta ba. Ko wani shiri da muka yi na baya na yi wannan maganar a kansa, cewa iyaye idan sun ce a rabu da mace, in dai ya tabbata illar da suke da ita illa ce, to a sake ta a zauna lafiya. Ka ce tana biye biyen maza, to tana biye biyen maza, ka ce ba za ka sake ta ba, to ya kake so a yi? Wace lalacewa ce ta wuce mace tana biye biyen maza? Ai babu lalacewar da ta wuce wannan. In dai mace ɗabi'ar ta kenan, to kaga dole ne a sake ta. Sai dai wasu mafi yawanci kawai suna ƙin yin hakan ne saboda su ma suna nasu biye biyen, ko kuma dama a biye biyen suka samo su. Dama can ka san tana yi, a haka ka tsince ta, tsintacciyar mage ce, dama ba ta yin mage. Ka zo da ita, wannan duk an gaya ma wannan laifin ba zai dame ka ba, dama ka san tana yi. To wannan shine abu da yake. Amma dai shawarar da nake baka, in dai ka tabbatar kai lafiyayyen mutum ne kuma kana ƙoƙarin kyautata iyayenka, ka zauna da matan nan, ka laifinta, ka tabbatar mata da laifinta, ka rabu da ita da aure saboda wannan laifin nata. Allah ya mana jagora.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga nan tashar kallon ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Kankawa Sheikh da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Za ku iya turo mana saƙon tambayoyinku a kan lambar wayar mu kamar haka: 080963926. To bara mu karɓi saƙon talla.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwan muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa Zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, matata ce take yin al'ada amma kwana 4 take yin wanka. Amma yanzu ta kai kusan kwana 12 tana yin al'ada, kuma gashi sabon aure ne mu ɗin. To yanzu menene mafita?
To duk da dai ko sabon aure ne ko menene, sai ka yi haƙuri zuwa kwana 15. Yanzu kwana 12 kace ko 13, to ka bari ta kai 15. Idan ta kai 15 bata daina ba, jini ya zama jinin ciwo, to daga nan kuma sai ta ci gaba da neman magani gurin waɗanda suke masu ba da magani, ko maganin gargajiya ko magani na musulunci ko magani na wato na asibiti na bature. Kai kuma matarka ta kana da dama da matarka, kana iya kusantar ta ko da tana jini, ba nan ba wani abin nan ba ne ba a shari'a dai. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata ka bi, ta ci gaba kuma da gudanar da sallarta. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, ina son a ja kunne game da iyaye dangane da yadda suke ba 'ya'yansu tarbiyya a yanzu. Allah ya saka malam da alkhairi.
To alhamdulillahi, wannan ana ta faɗa gaskiya, ana ta faɗa, ana faɗa a hudubobin juma'a, a wa'azuzzuka da ake yi, a laccoci da ake yi, ana faɗa iya abin da za a yi. To amma Allah ya kama wani zamani ne kamar 'ya'ya sun fi ƙarfin iyayensu, suna fita ba tare da wato ra'ayin iyayensu ba, ba tare da yadda iyayensu ba. Mace za ta tafi inda ta ga dama, namiji zai tafi inda ya ga dama. An yi, an yi, an yi, an yi wata a shawo kan abin, sai ga abin ya gagara. Wasu kuma talauci ne kamar yadda ake faɗa, tunda wa'annan masu magana talauci ma suna ta tasu maganganu cewa yaran iyayen suna cikin talauci, da haka har sai 'ya'yan sun fita sun je sun samo kuɗin da za su kawo. Wasu ma iyayen suna da tabbacin 'ya'yansu zinace zinace suke zuwa siyo, amma sakamakon suna kawo musu wani abu kuma suna cikin talauci, sai kaga sun haƙura sun ƙyale su, suna karɓa daga hannunsu suna tafiya. Wanda wannan ba hujja ba ce a gaban Allah ka ce ba ka da abinci amma yarka ta je ta yi zina ta kawo ma kuɗi. Wannan ba hujja ba ce ba. Don haka ne kowa ma zai iya saɓa Allah a ƙarƙashin irin wannan. Saboda haka muna faɗar bakin ƙoƙari ƙwarai da gaske, sai dai kamar yadda ka ba da shawara za a ci gaba da yi in Allah ya yarda, ba za a daina ba. Iyaye ku ji tsoron Allah, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da tarbiyyarsu, ku kiyaye ina suke zuwa, ku kiyaye da wayoyinsu meye a ciki, ku kiyaye da suwa suke mu'amala, ku kiyaye da dawowarsu gida akan lokaci da ya kamata ku yi. Duk wannan shine abin da ya kamata ku sa hankalinku a kai. Muna fatan Allah ya mana muwafaka ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Tambaya ta shine, na yi aure, ni bazawara ce, kuma wanda na aura bai faɗa min matsalarsa ba na rashin buƙatar mace, sai da muka yi aure na gane. Ni kuma ina da buƙata sosai, har ta kai ina biya wa kaina buƙata da hannu. Kuma ya ƙi neman magani, ko da ya nemi maganin ma baya yi masa, kuma ya ƙi ya sake ni. Don Allah malam a bani shawara.
To shawarar da zan gaya miki shine in ya tabbata haka ne, ki je ki kai shi gaban alkali ko kuma gaban manya wanda ya kamata, wanda aka san za a yi, ko wata hukuma da take kula da irin wannan, sai a je a yi haka. Wannan ai shirme ne ƙwarai da gaske. Aurar mace mutane da yawa ba sa ganewa, suna da larurar da ba za su iya aure ba, amma don kada al'ummar gari su gane suna da wannan larurar sai su yi aure. Kuma ɗabi'a ta ɗan adam, ka auri wata mata ka zo ka ajiye, sha'awa da take jikin mutum, gariza ake cewa, da take jikin mutum, abu ne da yake haɗuwa kamar injin, kamar mayan ƙarfe ne da ƙarfe haka. Idan ya zama ɗaya yana da mayan ƙarfe, ɗaya kuma wato ƙarfen ana zaton ƙarfe ne ba ƙarfe ba ne ba, tasa ce. In aka ajiye ƙarshe ka ga wani za ta jawo da yake kusa da ita. Saboda haka duk lokacin da ya zama an sami irin wannan, to kaga kai idan ba za ka iya biyan buƙatar ta ba, dole za ta sai ta fake ma da larura ce, ta ce ta ai larura ce, tunda larura ce baya da za ta yi, sai ta rarumi wani mutum a gari kawai, ko ta haɗa kai da wani yaro ko da wani, sai ta harkokin su ma kai baka ma san ana yi ba. Saboda me? Saboda irin wannan abu da yake faruwa. Saboda haka tunda ka san baka da lafiya, to ka ba su dama, an ka ba ta dama ce aka sake ta.
Kai zaman ka baka da aure. In wani ya ce me yasa baka aure, baka ce baka ra'ayi, shikenan sai kai zaman ka haka. Amma in ba haka ban ka auri wannan ta fita, ka auri wannan ta fita, to zance zai cika gari. Abinda baka so din zai dawo kunnen mutane cewa baka da lafiya ne, wato ba kai ba namiji ba ne ta fuskar wato kusantar mata. Allah ya kiyaye. Na'am.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan mako wanda muka tattauna da Sheikh Hamza bin Ishaq, Imam Masallacin Juma'a na Kaduna, wanda daga cikin Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen pejin Mujallar Matashiya, wato Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya. Ko kuma ku turo mana saƙon tambayar ku akan lambar waya kamar haka: 08096. A madadin jagoran manyan mujallar Matashiya TV, Abubakar Mustapha Ibrahim, sai da ta da Khadija Ahmad Time da na gabata ina ta Ahmad Musa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.